Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu kallon mu da masu bibiyar mu a wannan tashar tamu mai suna Dr. Khalil Soja TV. A yau ma insha Allah muna ɗauke da wani sinadari wanda in Allah ya da inda aka bi wannan sinadari, insha Allah kullun za a kasance cikin ƙanshi. Maza za su iya amfani da shi, mata ma za su iya amfani da shi. Wannan sinadarin da zamu bayar, amma kafin nan mu bada wannan sinadari, mu baku wannan sirrin. Idan wannan zuwan ka shine na farko na wannan channel din tamu, ka danna mana ƙararrawa, sannan kai mana subscribing, ta yadda da mun ɗora bayananmu a channel ɗinmu ta YouTube ɗinmu za ka dinga samun su insha Allah. Wanda kuma suke da matsaloli wanda ba mu faɗe su ba, ko sun bibiyi tashar mu ba su gansu ba, za su iya biyo mu ta wannan lambar wayar 070 60 66 9147. Mun gode. A kafin nan, akwai wani albishir da nake so na sanar da masoyanmu masu bibiyar wannan tashar tamu mai suna Dr. Khalil Soja TV. Mu kun san muna da branch branch sosai. Muna da branch na harkar ɓangaren asibiti, muna kuma da branch namu na ɓangaren harkar da muke na harkar ya Islamic chemist. Yau kuma ina ɓangaren harkar mu ne ta Islamic chemist, ta ɓangaren lafiya na zamani. Amma duk da haka akwai wani sirri da na ga ya kamata in sanarwa da masoyana. Kafin nan, akwai abin alfahari, abin albishir da nake so sanar da masoyana cewa yau ɗin nan, a yau ɗin nan, rana irin ta yau, akwai wani waje da suka neme mu da mu zo, kuma muka je wannan waje, kuma cikin ikon Allah yau suka kira mu, suka ba mu wannan offer tamu ta cewa sun ɗauke mu aiki a wannan wajen don mu dinga musu wasu ayyuka masu muhimmanci. Kamar yadda kuke gani, wannan abin na ɗauko muku offer ce ta aiki ta gidan Radio Freedom Radio, wanda a yau ɗin nan ne suka buga mana ita, suka neme mu cewa mu zo mu karɓi offer mu. Ga sunana nan kuna gani, Ibrahim Yakubu Abdullahi, ga tambarin Freedom Radio nan. Yau suka ba mu wannan offer ta mu. Don haka masoya, sai a taya mu da addu'a. A kun ga yanayin ci gaba da yake ta zo mana, a taya mu da addu'a, Allah subhanahu wataala ya taimaka mana, ya ba mu sa'a. Na gode. Abu na gaba kuma, a yau sirrin da zan ba mu shine zan ba mu sirri na ƙanshi, wanda in dai Allah ya taimaka mutum yana amfani da wannan abubuwan da za mu faɗa yanzu, ka same su ka haɗa, walau namiji ko mace, ka dinga amfani da su, insha Allah in dai abu ne na ƙanshin jiki, don Allah ya da riga ko kin cire kin ajiye za ta dinga ƙanshi, riga ko ka cire ka ajiye za ta dinga ƙanshi. A wannan sirrin ba wani sirri ba ne ba wanda already wasu daga cikin ku sun san wannan sirrin, wasu ba san shi ba. Wannan sirrin da za mu bayar shine, da farko za ku samu garin ku, garin amber. Kowa ya san garin amber wani gari ne wanda yake da ƙanshi, ana yin mai ma da shi, wani wasu ma suna haɗa da shi wajen yin turarruka. Sannan abu na gaba, za a samu garin miski. Masu bibiyan mu fa, ku samu abin rubutawa ku rubuta, domin wannan haɗin yana da matuƙar amfani. Kuma wannan haɗin zaki je ne ka san kina shafa humra, namiji zaka je da ka san kullum ne da ka san wanka kake da turare. Ko ka samu wannan abin, wato garin ambar da garin miski, zaka samu garin kanumfari, sannan ka samu kafun kafun. Wannan abubuwa da lissafa su guda huɗu, zaka same su, zaka daka su su yi gari sosai. Ka samu basilin ɗinka. Kar ku samu, ba a cream muka ce a shafa ba, kar a zuba su a cikin cream. Ka samu basilin ɗinka ko wani basilin mai gurguwa, basilin da haka mai kyau, ko cocoa butter, irin wannan mayukan, amma ba mu ce a samu mayuka na bleaching ko wani abu ba. Idan kuka samu wannan basilin naku, ku samu wannan garin naku, kun daka shi ya yi liƙui, ku haɗa a ciki, ku kwaɓa shi, ku dinga shafawa kamar mai. Insha Allahu za ku bugo, za ku yi mana godiya, kuma za ku yi mana jinjina. Wannan abubuwa da muka faɗa, mun ce muku za ku samu garin ambar, za ku samu garin miski, za ku samu garin kanunfari, za ku samu kafin kafin. Kuka haɗa su, kuka daka suka yi gari, ku zuba a cikin man da kuke shafa, amma ba cream ba, ba mai na bleaching ba na ruwa, a'a, mai basilin za ku samu ku kwaɓa a ciki, ku shafa, ku dinga amfani da shi. Insha Allah mai jira macen ma take ƙoƙarin zama amarya ta dinga yin wannan haɗin, in Allah ya yarda magana kanshi babu magana. Na gode, naku har kullum Dr. Khalil Soja. Bisalam.